Ina tawassuli da abubuwan da na yi, yanda na riƙe anti-corruption, na yadda Allah ya kalli zuciyata ya sa yanda na riƙe anti-corruption da zuciya ɗaya, Allah ko bayan babu raina, Allah ka ɗora wanda zai kula da iyali na ya yi musu abin da na yi wa wannan gurin.
Yanzu da kotu ta ce a mayar da kai bakin aikinka na shugaban wato wannan hukuma ta anti-corruption, idan har gwamnatin Ganduje bata ɗaukaka ƙara ba ta mayar da kai bakin aikinka, musamman a yanzu da ka koma Kwankwasiya, za ka karɓi wannan mukami?
Ya ai ba zan karɓa ba, ni ne shugaban wannan hukuma Zahraddeen. Ai ka ce karɓa kuma wani abu ne da ba ai na karɓa tintin na yi. Ai ni yanzu zaman jiran alert nake yi wannan ƙarshen wannan watan.
Ya kake hasashen idan ka koma aikin nan na anti-corruption alaƙar ka da Kwankwasiya za ta kasance?
Ni a nawa hasashen kuma a nawa fahimtar shine wannan ba shi da wani alaƙa da ra'ayina na siyasa.
An naɗa ka daraktan bayanan sirri da dabaru na kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamna na jihar Kano a NNPP kenan. DW Hausa tana taya ka murnar samun wannan mukami.
To na gode ƙwarai.
Kamar baka da fargabar cewa kamar za a zargi kwaɗayi ne na mukami yasa ka koma ka karɓi wannan mukami, musamman yanzu wannan mukami naka na anti-corruption da baka son ake zargin baka son ka rabu da shi?
To ba na son rabu da mukamin anti-corruption ba ne. Ila ba na son rabu da mukamin anti-corruption da ban yi abubuwan da ne ba. Ina da option fa. Me nake me yake me option din? Option shine kai abin da ake so. Ai baka da matsala. To nawa na ce na ajiye mukamin?
Takamaimai menene yasa ka sauya sheka daga APC ka koma Kwankwasiya?
Su ai shi na fara gaya maka, ai ba wai sauya sheka ba. Gurin da ba a son ka yanzu in kaga meeting din da muka yi da Dr. Kwankwaso jiya, ai za a gane akwai ƙauna.
A yanzu da ka koma Kwankwasiya, wani alƙawarin mukami aka yi in an ci zaɓe za a baka?
Tun da nake samun mukami ban taɓa roƙa ba.
Gwamnatin jihar Kano kuma tana ganin komawar da kai Kwankwasiya babu wani tasiri da za ta yi.
Ni ban san waye faɗa ba ciki, amma zan so a ce Ganduje ne faɗa ko Gawuna. To na da martani a rubuce da takarda. Ni din wannan intelligence and strategy din shi na riƙe musu a baya, musamman lokacin da ruwa ya ɓaci. Tunda aka faɗa zaɓen farko. To da ruwa ya ɓaci sai kwarawa asali, ai ni anti corruption nake. Abinda na tsaya a lokacin ni ne na kula da observers, both international and national observers da suke zuwa, suka je gidan gwamnati aka turo su, aka ce tunda mu muke yin OGP mu za mu handle su, mu muka ba su accommodation, mu muka ba su komai muka. Amma daga ƙarshe da aka zo ƙarshe haka na sa belt Alhaji ko hula ba kaina, haka muka yi aikin. To irin wannan aikin za mu, irin wancan abin da muka yi musu bai tasiri ba a 2019, shine martani na. Wancan abin da muka yi musu a 2019, musamman sanda aka je ƙasa, sanda ake miƙo mun takarda hannu na karkarwa, to irin su za mu yi a wannan.
Masu bibiyar mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu kuma da kasancewa tare da ku, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To a yau ma mun sake gayyato muku tsohon shugaban hukumar hana ko kuma yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, wanda a yanzu kuma kotu ta sahalewa ya ci gaba da jagoranta wannan hukuma, wato Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado. Barista, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Zahraddeen, barka ka dai. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam. To a wannan tattaunawa za mu tattauna abubuwan da suka shafi hukuncin kotun da aka fitar a baya-bayan nan, tare kuma da wato sauya sheƙa da shi Barista Muhuyi Rimin Gado ya yi zuwa jam'iyyar nan ta NNPP. To barista, wani irin takaitaccen bayani za ka yi mana yadda mutanen jihar Kano za su fahimci hukuncin da kotun ta yi magana kai tsaye?
Yau wato shine gyara kamar yadda kace wai an sa Halima in je in koma aiki. Su abin da kotu suka ce, su a fahimtar su ni ne shugaban wannan hukumar. Domin daga takardun da muka gabatarwa da kotu da kuma takardun da su abokan hamayyar ma a gaban kotun suka gabatarwa da kotu, babu wani abin da ya nuna akwai wani lokaci da aka ce an kore ni daga shugabancin wannan hukumar. Sannan mun nemi kotu ta shiga ciki ta ce wannan dakatarwa da aka yi mini wato haramtacciya ce, kuma ta saba wa doka, ta saba wa ka'ida, kuma bai dace ba, kuma don ba a bani dama na kare kaina ba. So amma ita kotu a ita ta hikimar sai ta ce a'a, ba za ta shiga wannan hurumin ba, musamman ma su waɗanda muke ƙara sun gabatar da kotu cewar abin da ya sa ba su dawo da ni wannan kujerar ba saboda wai ai akwai ƙara da muka yi gaban kotu a nan Kano, kuma wannan ƙarar mun gaya wa kotu cewar su ne suka hana ƙarar ta tafi, because tun da muka yi ƙarar gaban kotu ba su ko memorandum ba su shigar ba. Bayan wannan kuma Ba su yadda ma sun je gaban kotun domin a shari'a ba, tunda ka san shi mutumin da ya san dama abin da ya ba daidai ba ne, to ba zai yadda a zauna a irin wannan bigiran ba. To sai muke ganin kamar kotu za ta yi reasoning da mu, amma sai ta ki yadda. Wannan abin da muka nema, relief da muka nema a wannan ɓangaren, sai suka yi striking ɗinsu out. Sai suka ce to sannan kuma abin da muka nema shine shigowar 'yan sanda. Ni na farko ba criminal ba ne ni. Dokar da ta kama wannan ta ba da dama a naɗa shugaba a wannan gurin ta ce a ba wa mutum of proven integrity and of unquestionable character. Da za ga mutane da yawa suna magana cewa a ai wai lokacin da aka naɗa shi bai cancanta ba domin an ce retired civil servant. Ba sa duba gyaran da aka yi wa dokar 2010. Daga gyaran da aka yi wa 2010, dokar da a 2010 da babu kwamishina a waccan dokar da suke kotun. Wannan akwai kwamishinoni, akwai part time member. So wannan dokar abin da aka nema kawai, in dai mutum an sa hale masa mutum ne mai kima da mutunci al'umma, to za a bashi wannan gurin. Shine aka bani. Now shine abin da ita kotu ta ce to wannan suspension din da aka yi min dama bai kamata ya zama dogo haka ba, amma tunda sun yi togaciya da kotu cewar kotu ce ta ba da oda, kuma oda da ba su bi ba, to ita kuma kotun industrial court sai ta ce to ta yarda da wannan, amma su dawo su biya ni albashi na tun daga farko da suka yi suspended dina har zuwa yanzu nan. Suka yi lissafi naira miliyan 5,700,000 da wani abu. Daga nan suka ce kuma a ci gaba da biya na albashi. Daga nan kotu kuma ta ce ni ne shugabanta halattacce wanda yake jiran makomarsa. Muhallin shahid shine yanzu ya tashi daga wancan abun, abin da ya rage shine administrative effort ne za su yi, ko su ɗaukaka ƙara ko su bi abin da ita kuma kotu ta ce. Sannan sai kuma maganar 'yan sanda, kotu ta ce abin da suka yi, musamman kamo da aka yi daga Abuja, suka ce wannan zalunci ne, shiga haƙƙina ne, ya saba doka ba kuma ya cikin ƙa'ida. Daga nan suka dakatar da su perpetually cewa duk wani abu da ya jibinci aiki na anti-corruption ba za su shiga ba, kuma ba su dama su shiga ba. So wannan shine a taƙaice synopsis na shi judgment din.
Yanzu da kotu ta ce a mayar da kai bakin aikinka na shugaban wato wannan hukuma ta anti-corruption, idan har gwamnatin Ganduje bata ɗaukaka ƙara ba ta mayar da kai bakin aikinka, musamman a yanzu da ka koma Kwankwasiya, za ka karɓi wannan mukami?
Ya ai ba zan karɓa ba, ni ne shugaban wannan hukuma Zahraddeen. Ai ka ce karɓa kuma wani abu ne daban. Ai na karɓa tintin na yi. Ai ni yanzu zaman jiran alert nake yi wannan ƙarshen wannan watan. Mukami a ciki nake, saboda haka babu ba wai zan karɓa ko ba zan karɓa magana muke ta har yanzu ni ne halastaccen shugaban wannan hukumar wanda ake neman laifinsa. Shekara 1 da wata 6 yanzu ba a samo laifin nawa ba.
Yawa barista, kenan yanzu yaushe za mu ganka ka koma ofis kenan, tunda ka ce kotu ta amince maka?
A'a, ai yanzu kotun ita ai abin da ta faɗa shine ba za ta shiga hurumin su da suka dakatar da ni ba. Saboda haka maganin komawa ofis kila sai waɗanda suke son a yi aikin kuma aikin irin na kanka manta aikin da na yi ne ya jawo wannan abun. Ayyukan da muke yi ne na ba kowaye mutum komai dangantakarsa komai matsayinsa, idan doka ta biyo ta hannunsa za mu bi ka'ida. Ko abubuwan da wasu suke hange cewa a ai akwai abu kaza akan wane, baka bincika kaza baka ji, suna magana ne a iya duniyarsu.
A taƙaice dai kenan idan har da gwamnatin Ganduje ba za ta ɗaukaka ƙara ba ta ce ka koma ofis, za ka zo ka ci gaba da aiki. Shin ya kake hasashen idan ka koma aikin nan na anti-corruption alaƙar ka da Kwankwasiya za ta kasance?
Yo, ai shi aikin anti-corruption tun da aka faro shi a Kano dama ba shi da alaƙa da siyasa kuma baya hana a yi siyasa. Shugabanta na farko Aminu Inuwa an ba shi wannan gurin ne saboda dangantakarsa da wannan gwamnatin ta APP ko NNPP, ANPP a lokacin. Daga baya aka zo aka sami Lawan Kenken, shi ma dangantakarsa da gwamnatin PDP ta wannan lokacin. Daga baya aka kawo Umar Idi, sai kuma Muhuyi Magaji ya shigo. Ni ma da ban yi APC ba, ba za su ba da gurin ba. To sannan a bayan wannan na fita, yanzu wanda ya karɓi gurin ma'aikaci da ya yi ma aiki a gurin, so yana aiki a gurin kuma daga baya yana Minister of Justice aka dawo da shi yake acting capacity kamar yadda kotu ta tabbatar. So da haka abin da nake so ka fahimta a nan shine ni a nawa hasashen kuma a nawa fahimtar shine wannan ba shi da wani alaka da ra'ayina na siyasa. Sai dai yanzu misali in dai har na dawo wannan aikin, to zan zama distracted daga aikin da misali su mutanen Kwankwasiya suka ba.
Idan an baje a faifai wanne za ka ɗauka?
A'a, ya ai kaga yanzu misali kusan ni ai ci akai jeka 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 kawai, jeka ka mutu, irin jeka ka mutu, ba wani abun nan ba, wani irin unceremonial aka ce da ni in tafi. So kuma kaga ai a dole al'amuran rayuwa su ci gaba. Saboda haka ni yanzu misali na ɗauki wannan, ai kaga bayan hukuncin kotu ma na je aka samu ɗan takarar mu na shugaban ƙasa ya samu jar hula.
Bayan hukuncin kotun. Wannan yana nuna maka cewar ba wai na matsu kuma na mutu da aikin ba ne.
Da ka nuna cewa idan har an baka wannan mukami za ka zo ka ci gaba da wannan mukami na anti-corruption, to baka ganin kamar Kwankwasiya za ta ce to shin ya kuma za ta ci gaba da aiki da wanda yake yi wa jam'iyyar adawa, wadda take kalubalanta jam'iyyar da take kalubalanta aiki?
Ba wai in an bani ba, in an yarda da tsarin doka dama kuma aiki zan yi. Ka gane? Ina gyara maka ne, ba wai in an bani ba, a dokance ni ne shugaban wannan hukuma. Sannan su musamman shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ai ya san ni suspended chairman ne na anti-corruption, kuma ya san inda nake. Kai hasali ma abin da zai burge ka shine ya haɗa da Ganduje. Saboda haka a takaicen takaicewa shine wato ba na ganin wani abu wanda zai iya kawo wata matsala. Abinda na faɗa shine idan har na dawo aiki a anti-corruption, ni na san aikin irin wanda nake, ba wai irin wanda suke yanzu ba. Misali, mutum sai ƙarfe 4 ma zai shigo office. Ni lokacin da nake anti-corruption, ƙarfe 8 idan mutum bai zo office ya makara, kuma akwai hukunci. Kuma ni karan kaina ƙarfe 8, maximum 9 na shiga office. Zan taso har ƙarfe 9 dare, har ƙarfe 11 dare ina zuwa. So ba wai aiki ne mai sauƙi ba. So saboda haka distraction ne tabbas, amma ina so in gaya maka a yanzu komai da ni aka yi wannan gurin, ina da ra'ayin a canza wannan gwamnatin, a canza wannan tsarin. Ko cewa aka yi da ni dawo ka zo ka riƙe wannan, ina da wannan ra'ayin akan cewar ya kamata wannan status quo din. Kaga ina ta rigima da ciyamomin local government akan maganar burtali da labi da waye, ina ta rigima da jami'an gwamnati, kowa ya samu kuɗi kawai, irin wani irin handama baba kere kawai shi ake so a yi. To duk waɗannan abubuwan da nake ina neman akalla kana ta haƙa ne wasu suna zuba ƙasa. To kana neman gwamnatin da za ta iya fahimtar cewar ƙasan nan ko kuma jihar nan, jihohin da muka yi wa nisa sun mana nisa saboda mun bar jihar mu ta zama shashasha, mun bar jihar mu ta zama jiha ce kawai ta alfarma, ta babakere, ta handama, ta satar kuɗi. Yanzu ko magana da 'yan majalisa suka yi, suka ce shugaban revenue yana haɗa kai da gwamnati, to wace ce gwamnati? Sun fito su faɗin su wane kake haɗa kai da shi. Ai mun sani, mun yi bincike, yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka fitar daga wannan gurin, wannan binciken, because binciken har mun rubuta musu takarda, aka kira ni aka sa dole na jinye takardar, kuma aka ce da ni ba za a yi abin da muke so din ba.
Barista, kafin mu nisa akan wannan zargin, kafin mu nisa akan wannan zargin, bari mu duba harkoki na siyasa.
Na.
An naɗa ka daraktan bayanan sirri da dabaru na kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamna na jihar Kano a NNPP kenan. DW Hausa tana taya ka murnar samun wannan mukami.
To na gode ƙwarai.
Kamar baka da fargabar cewa kamar za a zargi kwaɗayi ne na mukami yasa kaka koma ka karɓi wannan mukami, musamman yanzu wannan mukami naka na anti-corruption da baka son ake zargin baka son ka rabu da shi?
To ba na son rabu da mukamin anti-corruption ba ne. Ila ba na son rabu da mukamin anti-corruption da ban yi abubuwan da ne ba. Ina da option fa. Me nake me yake me option din? Option shine kai abin da ake so. Ai baka da matsala. Dangantaka ta da gwamnati ai mai kyau ce. Me ya kawo rabuwa ta da gwamnati aqida ce. Har gobe kuma akan ta nake. Daga maganganun da ne maka a baya, duk mai bibiyar wannan shirin kuma wanda zai adalci ya san cewa ni ba tsoro nake ba. Kuma asali ka je ka tambaya, ko kuma wanda suke da jibi da gwamnati zai su tambaya so nawa na ce na ajiye mukamin. Yau da gwamnati ta ga dama, abin da na roƙa a gurin gwamna ɗaya ne kawai. Na ce masa don Allah don annabi mu rabu da kai lafiya. Duk ran da ka gaji da aiki da ni ka kira ni zan ajiye maka. Haka na gaya masa.
To bacin mukamin nan na anti-corruption, baka ganin kamar yadda wasu suka fara zargi din kana neman kariya ne da kuma wato mukami dai a gwamnatin Kwankwasiya idan har ta yi nasara maimakon
To kariya wace bayan wanda kuma ne wace kariya nake so? Zaridin, idan kana ɗauko magana yan adawa dama baka daina samun irin wannan. Ba ma misali kotu ta ce perpetually a ƙyale, to wace kariya nake so? Kuma mutum ma da ya zauna ya jira, Public Officer Protection Law ya ce wata 3 ne zaka iya kai. Yanzu ko zuwa suka yi suka tattara bayanai suka ce za su kai ni kotu, na da kariya, ana defense, it's statute ba. Amma ba mu je wannan gaban ma tukunna. Amma yau zaunawa ne shekara 1 da wata 6 ina lauya, amma na haƙura, aka ji hana ƙasa, aka ci mutunci na saboda me? Na ce ku je ku kawo. A wannan kotun da muke wanda nake so a yi min shari'a, an rubuta, lauya na ya rubuta preliminary objection. Ka tambayi duk wanda suka je kotun sun gani a fuskata. Da ya rubuta preliminary objection akan cewar case yana gaban kotu, nace janye preliminary objection, bana so su zo su kawo problem din, su kawo case din. Ai zuwa suka ce na laifi, to su zo su kawo case din. Kuma ka tambayi kanka, mutumin da aka hana sakat, Aka bi shi Abuja aka ɗauko shi, amma yau wata 6, oh no, wata 8 ko April zuwa yanzu an kasa zuwa a kawo laifin wai ya faɗi ƙarya. Laifin faɗa ƙarya fa, kuma faɗa ƙarya ba ta hannu ba ta ni da kaina ba, ta hannun lauya na an kasa kawo shi. Kuma wannan mutumin zaka jira tsoro, ban tsoron komai.
Takamaimai menene yasa ka sauya sheka daga APC ka koma Kwankwasiya?
Su ai shi na fara gaya maka, ai ba wai sauya sheka ba, gurin da ba a son ka. Yanzu in kaga mitin din da muka yi da Dr. Kwankwaso jiya, ai za ka gane akwai ƙauna. Akwai abin da jiya sai jiya aka gaya mu misali. Akwai ƙauna yanda yake abin da shauƙi da yanda yake abubuwan ya nuna maka cewa ya yarda cewa wannan yaron ƙanena ne, wannan yaron akalla part, kamar part of abin da muke da sha'awa ne. Ai na taɓa gaya wa shi gwamna na yanzu kafin ya zama gwamna, nake ce masa menene much interest ɗinku ne a kaina da na ga kuna ja na a jiki, saboda ina zama skeptical. Sai ce mu wi irin ku ake raino su zama shugabanni. Wallahi azimi yana deputy gwamna kalmar da ya gaya min kira. Domin saboda akwai haka nan sai kira ni sai ya min kyauta. In ce to ya excellency ina son san wai me interest ɗinku ne a kaina. Sai ce irin ku ake grooming, irin ku ne matasan da suke da sha'awa, mutumin da zai iya shiga gwamnati, wanda zai shiga gwamnati amma ba zai narke a cikin gwamnatin ba. Lokacin da cikin gwamnatin ANPP, amma an yi gwagwarmaya da ni, an yi gurmurzu da ni. Saboda haka ko da na zo gurinsa na kyauta masa zato irin waɗannan abubuwan na baya, kuma shi saka na yi abu tsakani da Allah. Amma da ƙarshe abubuwa ne suka zo har suka zo gurin da su karan kansu ba su iya tolerating ɗina ba, ni kuma na ga ba zan iya haƙura ba.
To amma me yasa ka yanke ƙauna da shi? Me yasa ka yanke ƙauna kuma har ka ki yi masa ka dakatar da yi masa kyakkyawan zato din, ka ci gaba da kasancewa tare da shi tunda shi ya gaya maka abin da za ka iya shugabanci?
Cewar ban san a'a, idan so kake ka fito da idan so kake ka fito da maganar a fili ƙarara, gwamna ya fito ya ce duk wanda ka kama ya kamu, wanda ka saki ya saki, babu ruwanmu daga ciki. Magun Kano yake ce mu. To amma lokaci ɗaya sai zo sai ce ya yi suspending dina saboda accountant general ya kawo accountant na ki karɓa. A baya kuma ya ce accountant general ɗin ma ta gaske mun saboda ni ya kore ta. To ka kalli wannan abun akwai contradiction. Saboda haka akwai wanda muka kama bai kamu ba, kuma wanda muka kama bai kamu ɗin nan ba shine dalilin da yasa ake ganin bari a fitar da Muhuyi. Kuma tunda babu dalilin da yasa a fitar da Muhuyi sai aka yi togaciya da wancan abu. To tunda ba zai tsaya ba har na kai su kotu, na ce to kotu zo ki bayani ga abin da doka anti corruption ta ce, ga abin da dokar su suke cewa ta ce, ga kuma sun ce sun yi suspended dina, menene wanda yake daidai? Suna ganin mun je kotu suka ga process ɗinmu na kotu sai suka fara intimidating kotun, sai suka yadda suka je kotu. Ina tawassuli da abubuwan da na yi, yanda na riƙe anti corruption na yadda Allah ya kalli zuciyata ya sa yanda na riƙe anti corruption da zuciya ɗaya, Allah ko bayan babu raina Allah ka ɗora wanda zai kula da iyali na ya yi musu abin da na yi wa wannan gurin.
A 'yan kwanaki ƙasa da mako guda da kai a tsagin koko a siyasar Kwankwasiya, kamar me za ka faɗi kanta a taƙaice?
Kwankwasiya su abin da suke gani, musamman manyan, musamman shi jagora, abin da yake gani dama ni aƙida ce wanda shi ya yarda aƙida ta makamanci, muna da makamanceceniyar aƙida tare. Saboda haka yana ganin kamar dama nan gida ne. Shi yasa aka cewa welcome back ya cewa. So ni a gani na in zan faɗi mecece Kwankwasiya in total shine Dr. Rabiu Musa Kwankwaso Allah ya masa wani liɗifi in ka ɗauke manyansa irin su Baba Musa Gwadabe, irin su manyansa dai wanda suke sama da shi, duk waɗanda suke ƙasansa har Malam Ibrahim Shekarau sai da Allah ya ɗauko shi kawo shi ƙarƙashinsa kafin ya koma PDP. Saboda haka ba kowa Allah yake wa irin wannan abun ba. Sannan ni matsala ta, ni ba na faɗa da, ba na rigima da gaskiya, ba na rigima da tsari. Na zauna din na analysis na misali, ai da na bar APC, PDP ne suka zo hannun gida suka yi cina. Kanka manta ita kanta NNPP ɗin nan fa Umar Haruna Dogo ya zo nan gidan, nan Tijjani Jobe ya zo, nan Muhammad Bello Batutu ya zo. Mun duk wanda kake ba wai kawai lokaci ɗaya nake wanke kayana in ce a na tafi kaza ba. In potentials ina ake gani a ce da ni toho mu zo mu yi wannan abun domin muna ganin cewa akwai gudunmuwa da zaka baya wa tafiyar nan.
Tunda ka ce kamar sauran jam'iyyu da ka koma zuwa ake magana da kai a baka baki ka shigo cikin jam'iyyar, irin wannan tattaunawar ana yin alkawari. A yanzu da ka koma Kwankwasiya, wani alkawarin mukami aka yi in an ci zaɓe za a baka?
Zadi za ka ji daɗi, abin zan burge ka cewa tun da nake samun mukami ban taɓa roƙa ba. Bayan ciyawan ji ne a rediyo a naɗa ni. Wannan anti-corruption na da Gwadabe Asma'u ita fara gaya mu. Kawai ina zaune a lokacin da Facebook sai take gaya mun gashi ni ma jin sa ne. An dai karɓi CV ɗina. Saboda haka ni a gani na shine public service fa ba magana ce ta yanda ni fahimta ta da public service shine bautawa al'umma ne, ba fahimta ta da yanda ake tunanin mukami ana yi don political patronage ba ne, ba na cikin wannan tsarin.
Shi sa zaka ce ba kowane lokaci ka je ka kalli hirar da na yi a baya, wadda daga ita aka cire ni, na faɗa na ce ba na jin tsoron ka ɗaure ni, ba na jin tsoron ka fidda ni da kan mukami. In dai wani mutum yana ganin dan saboda mukami zai intimidate din Muhuyi Magaji ya wahala, to kuma akan haka nake, kuma akan haka nake. Saboda haka ba mu yi alkawari da su na mukami ba, amma mun yi alkawari akan Abba in Allah ya sa ya zama gwamna, za a yi public protection saboda al'umma ana shiga haƙƙinsu. Yau a public protection ɗin muna so mu ɗauko wani tsari. In ka yanci za ka fara ba al'umma, Alaji. In ka ba al'umma yanci, hatta wannan traffic regulations ɗin da ake za a katti sun tsaya kan hanya, wannan ka wuce nan gurin, kana yin gaba wanda sanda, kana yin gaba wanda sanda. No! An daina wannan civilization. Alaji, ƴar kyamara ce ake zuwa aka bandits, masu vandalization ɗin ba su gane ba. Za ta zo ta wuce, lambar motar ka za ta haska kawai. In takardun motar ka daidai suke za a sani, in ba daidai suke ba, nearest outpost na yan sanda za su gane, za su yi flagging ɗinka, za a yi maka abubuwa ba wanda ba ya sani. Mutum zai rinka yawo tsakani da Allah a cikin Kano ba tare da an musguna masa ba. Yaran nan da suke a daidai sahu, yes, a fito da tsari, ba sai an takura musu ba, a fito da tsari a yi abin da ya kamata. Sannan magana kamawa, misali wasu su je su haɗa kai da ɓata garin alƙalai da ɓata garin 'yan sanda ko jami'an tsaro, a je kawai a kama mutum ba a ma sani.
Kafin mu sallama da kai, duk da abubuwan da ka faɗi da kake tunanin za a yi, gwamnatin jihar Kano kuma tana ganin komawar da kai Kwankwasiya babu wani tasiri da za ta wannan komawa za ta yi. Kamar me martaninka ga wannan a taƙaice?
To ai ni ban san waye faɗa ba ciki, amma zan so a ce Ganduje ne faɗa ko Gawuna. To na da martani a rubuce da takarda. Ni din wannan intelligence and strategy din shi na riƙe musu a baya, musamman lokacin da ruwa ya ɓaci. Sanda aka faɗa zaɓen farko. To da ruwa ya ɓaci sai kwarawa asali, ai ni anti corruption nake. Abinda na tsaya a lokacin ni ne na kula da observers, both international and national observers da suke zuwa, suka je gidan gwamnati, aka turo su, aka ce tunda mu muke yin OGP, mu za mu handle ɗinsu, mu muka ba su accommodation, mu muka ba su komai muka. Amma daga ƙarshe da aka zo ƙarshe, haka na sa belt, Alhaji, ko hula ba kaina, haka muka yi aikin. To irin wannan aikin za mu, irin wancan abin da muka yi musu bai tasiri ba a 2019, shine martani na. Wancan abin da muka yi musu a 2019, musamman sanda aka je ƙasa, sanda ake miƙo mun takarda hannu na karkarwa, to irin su za mu yi a wannan.
To, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano wanda aka dakatar, wanda kuma yanzu kotu ta hasale ta sahale mai dawo kan mukaminsa. Muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Na gode ƙwarai.